Annabawan Allah mutum huɗu daga ciki su suna yaren Saryaniya ne, Saryaniyun. Waɗannan guda hudun manzon Allah ya ce su ne annabi Adam da annabi Shith da annabi Nuhu da kuma annabi Idris. Ya ce waɗannan su ne Saryaniyun. Sai ya ce guda huɗu kuma su ne Larabawa daga ciki. Hudun Larabawa manzon Allah sai ya lissafa annabi Hudu da Annabi Shu'aibu da annabi Salih, ya ce sai kuma annabinka ya Abaza. Ya ce waɗannan su ne Larabawa daga cikinsu. To a nan manzon Allah ya danganta waɗannan annabawan zuwa ga yare, waɗannan yarurrukan manya guda biyu. Kuma daga ciki ya danganta annabi Nuhu, annabi Adam zuwa ga yaren Saryaniya. Shi yasa waɗansu daga cikin malaman tarihi ma suke cewa ita shi yaren Saryaniyan shine yaren da Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yake magana da shi. Shine yaren da Annabi Ibrahim yake magana da shi. Da haka suke cewa da Saryaniya da Arabiya galibi tushe ɗaya ne, kaman yare ɗaya ne, bambance-bambancen magana ya canza su suka koma kaman yare daban-daban. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suke danganta cewa Saryaniya ita ce asalin Arabiya, kuma ita ce asalin yaren Al'abariya. Daga da Abariya da Arabiya asalinsu daga yaren Saryaniya suka fito. Da haka shi yasa suke da kamanceceniya a wurin kalmomi da mufradat. Idan wanda yake jin Larabci yana sauraron wanda yake magana da Sarya da Abariya, yaren da Yahudawa suke magana da shi, zai rinka fahimtar abubuwa da yawa, zai rinka jin kalmomi da yawa a ciki yana ganewa. Ta gaskace to asalin su su biyun shine Saryaniya, amma dai babu wani yankakken dalili da za a ce gashi. Washi yasa waɗansu malamai suke ganin shi annabi Adam yana jin kowane yare, wayannan usul na yarurrukan yana ji. Waɗansu kuma suka danganta shi zuwa ga Saryaniya. Waɗansu kuma suka ce a'a, lokacin yana aljanna yaren da yake amfani da shi Larabci ne, da aka dawo da shi duniya ne shine yaren Larabcin sai ya kubuce, shine yake magana da Saryaniya. Haka dai malamai suke ta maganganu a kai, amma babu wani tabbataccen dalili guda ɗaya da zai iya tabbatar da cewa yanke wanne yare ne za a tabbatar da shi ga annabi Adam alaihi salam. Wannan tambayar kuma yana cewa shin akwai wani dalili ingantacce wanda ya tabbata akan cewa tufafin annabi Adam alaihi salam shine farcen jikin shi, shine tufafin jikin shi? Shi ma wannan ana iya danganta shi zuwa ga Isra'iliyat, amma dai an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, cewa ya ce farcen jikin annabi Adam shine yake lulluɓe da jikin shi a matsayin tufafi. Lokacin da suka ci wannan bishiyar shine sai farcen sai ya nade ya koma yadda yake a jikin mutum. Ya nade ya koma yadda yake a jikin mutum, sai ya zama babu tufafi a jikinsu. To waɗansu malamai suna cewa, suna tabbatar da wannan cewa asalin tufafin jikinsu da farcen da yake jikin yatsunsu ne tufafin yake. Shi yasa idan haske ya haska a cikin aljanna, hasken jikin farce sai ya rinka haskawa, sai jikinsu ya rinka ƙyalli, saboda hasken da yake jikin farcen mutum. To shine a lulluɓe a jikinsu gaba ɗaya. Amma dai wannan shi ma babu wani dalili tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya tabbatar da haka. Allah dai ya faɗa mana a Qur'ani suna da tufafi a jikinsu, kuma ya faɗa mana lokacin da suka ci bishiya, badat lahuma sawatuhuma, al'aurarsu ta yayi, wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna.
Sun koma suna ciro ganyayyaki na aljanna suna lulluɓe al'aurarsu da shi. Da haka akwai dai tufafi a jikinsu, kowane irin tufafi ne, Allah bai yi mana bayani akan wannan tufafin ba. Da haka da sanin yaren da suka yi magana da shi, da sanin nau'in tufafin da suka sa, dukkan shi ba abin da zai amfanar da mu a cikin addini, ba abin da zai ƙara mana na aiki. Abu ne wanda yake kawai ma'aluma ce kawai, amma babu aiki a ƙarƙashin shi. Shi yasa malamai suke kora irin waɗannan bincike-binciken. Duk wani bincike wanda ba zai haifar da aiki ba, to bai da amfani mutum ya ta ɓata lokacin shi akai. Ya yi bincike akan abin da in ya tabbata zai samu wani aiki da zai yi, amma dan ya san da menene tufafin ko da wani yare suka yi magana, ba wani aiki da zai ƙara a cikin ayyukan shi na shari'a. Sai wannan yana cewa shi kuma shin da gaske ne an ce ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam? Tabbas wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira. Manzon Allah ya ce khairu yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawmul juma'a, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu illa yawmul juma'a. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin rana, mafi alkhairin wuni da rana ta bullo a cikin shi shine ranar Juma'a. Ba wata rana mafi alkhairi kamar ranar Juma'a. Manzo Allah ya ce a cikin ta aka halicci Annabi Adam, a cikin ta aka sa shi a cikin aljanna, sannan a ranar Juma'a aka fitar da shi daga aljanna, sannan kuma alƙiyama ba za ta tsaya ba sai a ranar Juma'a. Haka wannan ya tabbata an halicci Annabi Adam a ranar Juma'a, kuma an sa shi a aljanna a ranar Juma'a, sannan an fitar da shi daga aljanna a ranar Juma'a, kuma ita ce ranar da za a yi tashin alƙiyama a cikinta. Sai wani bawan Allah wanda ya kawo sadaka a masallaci ta alƙur'anai guda 10 da kuma butoci masu yawa. Yana fatan ‘yan uwa za su sa shi a cikin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya biya mai buƙatun shi. Haka yana da buƙatu da ya ce yana roƙon ‘yan uwa a sa shi a cikin buƙatar addu'a, Allah ya biya mai buƙatun shi. Allah ya saka mai da alkhairi ya kuma biya mai buƙatun shi, ya tabbatar da mafi alkhairi a gare shi a duniya da lahira. Sannan kuma wasu bayan Allah su ma sun kawo adadi mai yawa na tabarmi, sannan da wani yaro shi ma wanda ya kawo tabarma daga cikinsu cewa tashi ce, yana so a yi ma mahaifin shi addu'a. Haka yana fatan ‘yan uwa za su sa mahaifin shi a cikin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya in ya rasu Allah ya gafarta mishi, idan kuma yana da rai Allah ya albarkaci rayuwar shi, Allah ya sa ya zama sanyi ido ga mahaifin nashi. Darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta nawa?
39.
30 da aya ta 39. Mun karanta ta. Na mun karanta aya ta 39, za mu tashi akan aya ta 40 daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Bayan Allah maɗaukacin sarki ya ba mu wannan labari da ya gabata na kissar Annabi Adam alaihi salam, wanda shine asalin kissar ubudiyya ɗin, tabbatar da bauta ga Allah. Allah ya bautar da mala'ikun shi, ya sa su su yi ibada, su yi sujjada. Haka kuma ya bautar da Annabi Adam, ya umarce shi, ya yi mai hani a cikin aljanna. Da haka wannan duka shine asalin kissar ubudiyya da Allah yake bamu, ya buɗe mana da ita a cikin wannan sura. Bayan an gama da wannan kuma, sai Allah ya shiga wani ɓangare, shine jawo hankalin Bani Isra'il. Allah madaukakin sarki ya ce, ya Bani Isra'il, ya ku ‘'ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi muku, ku tuna ni'imata wadda na yi muku. Wannan ni'ima jinsin ni'imomi, ku tuna ni'imomi na da na yi muku, wa aufu bi ahdi, sannan ku cika alƙawarina da kuka ɗauka. Idan kun cika alƙawarina, ufi bi ahdikum, ni ma zan cika muku alƙawarin da na yi muku. Wa iyaya farhabun, kuma ni kaɗai za ku ji tsoro ba tare da jin tsoron wani wanda ba ni ba. Wannan shine kiran da Allah ya yi ma Bani Isra'il. An yi musu kira na girmamawa cewa ya Bani Isra'il, ya ku ‘'ya'yan Isra'il. Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam, shine Isra'il. Kamar yadda Allah ya ce, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Haka Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub an kira shi da suna Isra'il. Suna cewa da yaransu abinda ake nufi da Isra'il shine Abdullah, domin Isra shine Abdu, Il kuma shine Allah. Shi yasa suke kiran shi da suna Isra'il, ma'ana Abdullah. Sai Allah ya kira su, ya danganta Bani Isra'il ɗin zuwa ga kakansa Annabi Yaqub. Waɗanda Bani Isra'il ne ake magana da su a nan a cikin Suratul Baqara? Ana magana da Bani Isra'il waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Yahudawa na Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir, waɗanda suke zaune a Madina, su ne Allah yake magana da su a wannan lokacin. Cewa ya Bani Isra'il, ya ku ‘'ya'yan Annabi Yaqub, sai aka danganta su zuwa ga mahaifinsu ko kakansu na asali. Al-Imam Ibn Kathir yana cewa abinda ayar take nufi, ya ku waɗannan ‘'ya'yan wannan bawan Allah na ƙwarai, wanda yake ɗa'a da biyayya ga Allah, to kuma ku zama irin kakanku, ku zama masu ɗa'a, masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Domin idan aka kira mutane aka danganta su zuwa ga wani babba a cikinsu, ana musu ishara ne zuwa ga matsayin wannan babban da irin aikin wannan babban, su ma su yi koyi da wannan aikin. Kamar yadda in ana so a motsa wani mai sarauta a danganta shi zuwa ga aiki na addini na ƙwarai, sai a ce ku ne jikokin Shehu Usmanu, ku ne masu tutar Shehu Usmanu. Me yasa ake danganta wannan? Saboda a tuna musu da asalinsu, a tuna musu da wanda suke tafiya a ƙarƙashin tutar shi, su ma su yi ƙoƙari su yi aiki irin wannan. To shine a nan Allah ya kira su da suna ya Bani Isra'il, ya ku jikokin bawan Allah na ƙwarai, annabin Allah, mai ɗa'a ga Allah, kuma ku kasance irin wannan kakan naku, ku yi ɗa'a ga Allah, ku bi manzan Allah da Allah ya aiko, ku karɓi wannan alƙur'anin da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku wahayi zuwa gare shi. Shi ne ma'anar ya Bani Isra'il, shi ne hikimar kiransu da wannan sunan. Ba kira su ya ku Yahudawa ba, ba kira su ya ku Banin Nadir ko Banu Ƙainuka.
ko bani wane ne daga cikin wayannan ƙabilun na Yahudawa ba. Sai aka mai da su zuwa ga asali, zuwa ga asali, tsarkakakken asali, ko wannan zai sa su motsa su ma zuciyarsu ta yi tunanin su ma su yi ɗa'a, su yi biyayya ga Allah, kada su kangare ma Allah subhanahu wata'ala. Da haka aka danganta su zuwa ga Annabi Yaqub alaihi salam, wanda su da kansu sun tabbatar da cewa Isra'il ɗin shine Annabi Yaqub alaihi salam, kamar yadda Imamu Ahmad da al-Imamu Abu Dawud at-Tayalisi suka fitar a cikin masanid ɗinsu daga Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa wata rana wata tawaga daga cikin Yahudawa sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah ya tambaye su, yake ce musu: "Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub? Shin kun sani cewa Annabi Isra'il shine Annabi Yaqub?" Sai suka ce: "Allahumma na'am." Suka ce: "Eh, lallai mun sani cewa Isra'il shine Annabi Yaqub." Sai manzon Allah ya ce: "Allahumma fashhad, ya Allah kai shaida." Su ma da kansu sun shaida, sun tabbatar da cewa Annabi Isra'il, Annabi Yaqub shine Isra'il da Allah yake magana akan shi a cikin Alƙur'ani. Bayan Allah ya kira su, sai ya ce: "Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum." Ku tuna ni'imomina wadda ne muku. Ni'imomin da Allah ya yi ma bani Isra'ila suna da yawa. Shi yasa malamai suka yi ta maganganu akan menene ni'imomin da Allah yake magana a nan. A nan gaba kaɗan cikin ayoyin da za su zo, za mu ji yadda Allah zai rinƙa jero mana ni'imomin da Allah ya yi ma bani Isra'il. Daga cikin ni'imomin da Allah ya yi musu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dutse yana ɓulɓulo musu da ruwa. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna. Lokacin da kishi ya dame su suka rasa ruwa, Allah ya ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa cewa ka sa sandanka ka bugi dutse. Sai ya bugi dutsen, sai ga idanun ruwa guda 12 suna bulbulowa a jikin dutsen. Kowace ƙabila daga cikin ƙabilan Yahudawa guda 12 suna da idan ruwan da za su sha. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowanne daga cikin ƙabilun sun san ina ne wurin shan su. Sun samu ruwa haka kawai, an buga dutse kawai ruwa ya fara bulbulowa. Kuma haka suka ci gaba da shan ruwan suna amfani da shi. Da haka wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi musu. Haka kuma daga cikin ni'imomin da Allah ya yi musu, Allah ya saukar musu da almannu wassalwa. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Haka ake saukar musu da abinci daga sama, su ci su sha su koshi, su ci nama sannan su ci nama, sannan su ci almannu da yake bulbulowa daga jikin itatuwa, shine abincinsu. Haka Allah ya hore musu wannan abincin, su ci su sha, ga kuma ruwa yana bulbulowa ta jikin dutse. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Amma duk da haka suka kangare ma wannan ni'imar, suka ce mun gaji da abinci guda ɗaya, muna so yanzu mu samu nau'in abinci, a samu abinci wanda za a dafa, a yi dafa duka, akwai albasa, akwai shinkafa, akwai kaza a dafa. Amma a ce kawai kullun nama, kullun almannu wasalwa, mu mun gaji. Haka wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya yi musu. Sannan daga cikin ni'imomin da Allah yake tuna musu shine kuɓutar da su da Allah ya yi daga Fir'auna. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka kuɓutar da ku daga iyalan Fir'auna, Fir'auna da tawagashi suna ɗanɗana muku tsananin azaba. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Ƙarshen dai wulakanci da azaba kenan. Ana jiran ka ka haihu ka ba da ɗan a yanka, kuma ba abin da zaka iya yi. To Allah ya zo ya kuɓutar da ku daga wannan ƙasƙancin da wulaƙancin. Da Haka uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomi na, inji Allah, wanda ne muku. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya zo, sai yake kiransu, shi ma yana tunatar da su da ni'imomin Allah wanda ya ma iyayensu da kakanninsu. Ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa ya ce, ya ku mutane na, ya ku bani Isra'il, ku tuna ni'imar Allah da ya muku lokacin da Allah ya sanya annabawa a cikin ku. Wacce al'umma ce a duniya take da annabawan da bani Isra'ila take da shi? Babu wannan al'ummar a duniya. Aksarin annabawa daga cikin bani Isra'ila suke. Da haka yake tuna musu wannan ni'imar, id ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan, kuma Allah ya sanya ku kuka zama sarakuna masu mulki a cikin mutane. Duk wani shahararren sarki da ya shahara a duniya, zaka samu da yawansu daga cikin bani Isra'ila ne. Shine wa ja'alakum mulukan, sannan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alami. Allah ya ba ku abin da bai ba wani daga cikin mutane ba kafin ku. Daga ku tuna ni'imar Allah. Daga irin waɗannan ni'imomin su ne Allah yake tuna musu a nan. Ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imar Allah a gare ku, ya ku bani Isra'il. Sannan bayan wannan ni'imomin na Allah da Allah ya tuna musu, an tuna musu ni'imar Allah ne, saboda tuna ni'imar Allah yana haifar da godiya ga ni'imar. Idan aka tuna maka ni'imomin da aka yi maka, me ake buƙata kenan? Ka gode ma wanda ya yi maka wannan ni'imar. Waye ya yi ni'imar? Allah ne ya yi ni'ima. Da haka wa menene godiyar da za su yi ma Allah? Shine su yi imani da annabin da Allah ya aiko, su karɓi littafin da Allah ya aiko da shi. Shine fa'idar tuna musu wannan ni'imar, saboda su gode ma mai ni'imar, shine Allah, kuma su ga ga wani saƙo fa Allah ya zo da shi. Yana cikin godiya ga ni'imar mu karɓi wannan saƙon mu yi imani da shi. Da haka, kamar yadda Az-Zamakhshari yake faɗa, ya ce to an tuna musu ne saboda zai jawo musu hankali zuwa ga su gode ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala, kuma su yi ɗa'a ga abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Bayan haka sai Allah ya ce wa aufu bi ahdi, sannan ku cika alƙawarina da kuka ɗauka, alƙawarin da kuka ɗauka tsakaninku da Allah. Menene alƙawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah? Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan bayanin me ake nufi da alƙawarin da bani Isra'ila suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Amma wasu da yawa daga cikin malamai suka ce alƙawarin da ake nufi shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Suka ce to wannan shine alƙawarin da Allah ya ɗauka da bani Isra'il. Kuma a farkon ayar Allah ya ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Haƙiƙa Allah ya ɗauki alƙawari da bani Isra'il. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Kuma Allah ya turo musu nuqaba guda 12. Sai Allah ya ce wa qala Allahu inni ma'akum, sai Allah ya ce ma bani Isra'ila ni ina tare da ku. La in aqamtumus sala, lallai in dai za ku tsai da sallah, wa ataitumuz zakata, kuma za ku ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma za ku yi imani da manzannin da zan rinka aikowa, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma za ku ba Allah kyakkyawar rance, za ku yi sadaka da dukiyarku. To wayannan su ne alƙawarin da Allah ya ɗauka. Shine walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, alƙawarin da bani Isra'ila suka ɗauka da Allah shine wa awfu bi ahdi din, ku cika alƙawarin alƙawarina da kuka yi. Da haka a game suke yi kenan a nan.
Aga suna tsayi da sallah, sun yi imani kenan da manzon Allah, suna sallah, suna ba da zakka, sannan kuma sun yi imani da duk manzon da Allah zai aiko, za su yi imani da shi, ba za su kafirce mai ba. Sannan wa azzartumuhum, za su taimaka ma manzon, su karfafe shi a bisa yaɗa addinin da ya zo da shi. Sannan wa aqradtumullaha qardan hasana, za ku rinka ba Allah rance mai kyau, za ku rinka yin sadaka da dukiyarku. Waɗannan alƙawuran in kun cika su, Allah ya ce ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku alƙawarin da na yi muku. In kun cika naku, to ni ma zan cika muku alƙawarin da na yi muku. Waɗansu malamai suka ce alƙawarin shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Alƙawarin da Allah ya ɗauka da su shine su bayyanar da abin da yake cikin littafinsu na gaskiya, kada su ɓoye komai. Duk abin da aka yi bayani na sifar manzan Allah da zuwan manzan Allah da addinin manzan Allah, kar su ɓoye, su yi ma mutane bayani. Shine latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, kada ku ɓoye komai. Suka ce wannan shine alƙawarin da Allah ya ɗauka da su, shine yake ce musu wa aufu bi ahdi. Ko kuma duka zai iya shiga, duka alƙawari ne tsakaninsu da Allah. Shi yasa ma waɗansu daga cikin malamai suka ce alƙawarin ma am ne, shine dokokin Allah gaba ɗaya. Riƙe dokokin Allah duka shine alƙawarin Allah da bayi. Shi yasa ya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawarina, ma'ana ku bi umarnina, ku nisanci abin da na hana, wasiyoyin da na yi a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani, duk ku yi aiki da su. Suka ce to wannan shine wasiyar. Al-Imamu Abu Abdullahi Al-Qurtubi ya ce wannan ƙaulin shine sahihin ƙauli, cewa alƙawarin ya gama komai da komai na shari'a, ba keɓance wani ɓangare ba. Sai Allah ya ce in kun cika alƙawari, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku alƙawari na da na yi muku. Menene alƙawarin da Allah ya yi ma Bani Isra'ila in sun cika wancan alƙawarin? Waɗanda suka kawo ƙauli na farko suka ce shine wancan cikon ayar da Allah ya ce la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa aqradtumullaha qardan hasana wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Sai Allah ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Idan kun yi wancan alƙawarin, ni kuma zan cika muku alƙawari na, shine zan kankare muku zunubanku gaba ɗaya. La ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku aljanna, zan gafarta muku kuma zan sa ku a aljanna. Shine ufi bi ahadikum, zan cika muku alƙawari. Kenan cika alƙawarin Allah yana rataye ne da cika alƙawarin su. In sun cika alƙawari, to Allah zai cika musu alƙawari, zai gafarta musu zunubai kuma zai sa su a aljanna. To haka duk wanda ya cika alƙawarin Allah, alƙawarin na nan. Wanda ya riƙe dokokin Allah, yayi abin da Allah ya ce ayi, ya nisanci abin da Allah ya hana, to ya cika alƙawarin Allah. To Allah ma zai cika mai alƙawari, shine Allah zai kankara zunuban shi kuma zai sa shi a aljanna ranar alƙiyama. Shine wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa iyaya farhabu, daka ni kadai za ku ji tsoro na. Kada tsoron wani ya sa ku ku karya alƙawarin Allah, kada jin tsoron wani ya sa ku keta dokokin Allah. Daka ni kadai ne za ku ji tsoro na. Sai Allah ya ce wa iyaya farhabun, akai at-taqdim wa at-ta'khir, wanda a ƙa'idar balaga yufidul hasr, yana nuna taƙaita abu akan wanda ake magana akan shi. Kamar yadda ya ce iyyaka na'budu, bai ce na'budu iyyaka ba. Hakan aka ce iyyaka na'budu, ma'ana kai kadai muke bauta ma. Amma in aka ce na'budu iyyaka, muna bauta maka, baya nuna kai kadai muke bauta ma.
Sai aka yi taƙadimi da ta'khiri, aka ce iyyaka na'budu. To haka nan ma a ce ba a ce farhabuni ba, ba a ce farhabuni ba, sai aka ce wa iyaya farhabun. Ni za ku ji tsoro, ana ni kadai za ku ji tsoro, kada ku ji tsoron wani wanda ba ni ba. Da haka wannan yana haɗe da kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Akwai kwaɗaitarwa a ciki. Allah ya yi kwaɗaitarwa dangane da rahamar Allah da kuma alƙawarin Allah, ya kuma danganta su zuwa ga annabi bawan Allah na ƙwarai. Sannan kuma a ƙarshe ya yi gargaɗi, bana ku ji tsorona, kada ku kuskura a same ku cikin waɗanda suke warware alƙawarina. Domin duk wanda ya warware alƙawarin Allah, to Allah shadidul iqab ne, mai tsananin uquba ne, kuma Allah zai kama shi ta inda baya zato. Da haka sai Allah ya rufe da cewa kar ku ji tsoron kowa sai ni. Da haka ni abin tsoro ne kenan. Haka Allah yake nufi, da haka Allah abin tsoro ne. Da haka in kai alƙawari da Allah, to kada ka kuskura ka warware wannan alƙawarin na Allah, domin Allah abin tsoro ne. In ka cika alƙawarin kuma, Allah mai karamci ne mai falala, zai maka sakamako da abin da baka taɓa zato a rayuwarka. Haka Allah ya ce wa iyaya farhabu. A nan a cikin wannan ayar akwai wata fa'ida da malaman ilmul ma'ani suke kawowa. Suke cewa a nan Allah ya danganta bani Isra'il, ya danganta su da cewa su tuna ni'imomin Allah. Su tuna ni'imomin Allah, tuna ni'imomin Allah shi zai sa su tuna wa, su tuna Allah, sai su gode ma Allah. Sai ya ce, to amma mu kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu kuma sai ake umartan mu da tuna Allah. Idan muka tuna Allah, shi kuma tuna Allah sai ya sa mu tuna ni'imomin Allah a kanmu. Ba a ce mana uzkuru ni'matallahi alaikum ba, sai Allah ya ce mana wazkuruni fazkuruni azkurkum. Ku tuna ni, ku ambace ni, ni kuma zan ambace ku. Kenan tuna Allah da ambatan Allah shi zai sa mu tuna ni'imomin Allah subhanahu wataala. Gwargwadon yadda muke ambatan Allah, muke ƙoƙarin sanin Allah, gwargwadon yadda muke iya gane ni'imomin Allah da yake mana. Da haka duk ran da ka ƙara sanin Allah, duk ran da za ka ƙara sanin wata ni'ima ta Allah a kanka. Shi yasa Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, bai ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum ba. Da haka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana tunatar da su Allah ne, sai tunatar da su Allah ya sa su tuna ni'imomin Allah. Su ko al'ummomin da suka gabata ana tunatar da su ni'imomin Allah ne, sai tuna ni'imomin Allah ya sa su tuna wanda ya yi ni'imar, shine Allah. Wanne ya fi falala a cikin waɗannan? Tuna Allah ta yadda mutum zai tuna ni'imomin Allah ta hanyar sanin Allah, ko shakka babu wannan shine yafi falala, shine yafi ɗaukaka, kuma shine abin da Allah ya zaɓa ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da cewa ana tunatar da su da ni'imomin Allah ɗin, amma tunatar da su da Allah ɗin ya fi tunatar da su da ni'imomin Allah. Da haka Allah ya ce, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am, sai Allah dai ya ci gaba da magana da su bani Isra'il, musamman dai su waɗannan Yahudawa Da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Madina. Kuma su ne suke jin wahayin da Allah yake saukarwa na Alƙur'ani. Bayan an kira su, an danganta su da kakansu, an yi musu tunatarwa akan ni'imomin Allah a kansu, sannan an sake jaddada musu alƙawarin Allah da suka yi cewa duk wanda ya zo daga cikin annabawa za su yi imani da shi, za su ƙarfafe shi. Sai Allah ya sake kawo musu wannan umarnin: wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar. Menene abin da Allah ya saukar? Shine Alqur'ani. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Allah ya saukar maka da Alqur'ani, wannan littafin. Shi yasa Allah ya kira shi da suna bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar. Kenan Alqur'anin saukakke ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa da yawa yake maimaita mana tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, tanzilun min arrahmanir rahim. Daga saukakken littafi ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala zuwa ga wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ya ku bani Isra'il, in dai kun tuna waɗancan ni'imomin na Allah, sannan kun tuna wancan alƙawarin na Allah, to ku yi imani da wannan abin da na saukar. Kuma abin nan da na saukar ba wani baƙon abu ba ne, ba wani sabon abu ba ne, musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da yake hannunku na littafi. Abin da kuke riƙe da shi a matsayin littafi na Attaura, shi ma wannan abin da na saukar ya zo yana gaskata abin da yake ciki. Ba wani abu ba ne da ya ci karo da shi, balle ku ce ba za ku aje wancan ba saboda ya ci karo da wannan. A'a, wannan ya zo ne yana ƙara gaskata abin da kuke riƙe da shi a hannunku. Musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da yake tare da ku na littafi. Shi yasa da yawa a Qur'ani Allah yake maimaita mana, an yi magana akan Qur'ani a ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wal injil. Ya zo yana gaskata abin da ya gabace shi na Attaura da Injila. Ba za ka samu cin karo da abin da yake ciki ba, sai dai ya ƙara bayani akan abin da ma babu shi a can, a ƙara bayani akai abin da aka kawo shi a dunkule a can, a yi bayanin shi filla-filla a nan. Wa tafsilal kitabi kenan la raiba fihi min rabbil alamin, shine abin da ya zo a cikin Alqur'ani. Da haka ba wani abu ba ne sabo, ba wani abu ba ne da ya ci karo da abin da Annabi Musa ya zo da shi, shine dai aka zo ana ƙara gaskatawa. Da haka ku yi imani da wannan abin da aka zo da shi daga wurin Allah, kamar yadda kuke riƙe da Attaura a matsayin kun yi imani da abin da Allah ya saukar, to ku karɓi wannan ma ku yi imani da shi. Wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zama ku ne farkon wanda za su kafirce ma wannan littafin. Ana daga cikin jinsin ku na Yahudawa, ya zama ku ne farkon wanda za su kafirce ma wannan littafin da na saukar, maimakon ku zama ku ne farkon wanda za su fara imani da littafin. Da su da Larabawa, wa ya fi cancanta su fara imani da littafin? Su ne, saboda su suna da littafi, sun fahimci abin da aka yi musu bayani a cikin littafin, kuma sun gane wannan abin da aka zo da shi gaskiya ne. To me yasa wanda ba su da littafi har za su yadda su yi imani da wannan littafin, ku kuma da kuke da littafi ya zama kun kafirce, kun kasa yin imani da shi? Haka Allah yake musu jan hankali da cewa wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zama farkon wanda za su kafirce ma wannan littafin da aka saukar. A bisa zamirin bihi din yana komawa zuwa ga bima anzaltu, sai ya zama kada ku zama farkon wanda za su kafirce ma wannan littafin. Waɗansu kuma suka ce bihi ɗin ana maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ku zama farkon wanda za su kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'anar dai ayar jawo hankali ne ga bani Isra'il akan cewa Ku ne yafi kowa cancanta da ku karɓi wannan addinin. Ku ne ya jikokin annabawa, ku ne jikokin Isra'il. Sannan ku ne ɗin nan wanda Allah ya muku ni'imomi da yawa a baya marasa iyaka. Sannan ku ɗin nan dai ku ne waɗanda Allah ya ɗauki alƙawari da ku a littafinku, cewa in Allah ya aiko annabi za ku yi imani da shi. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Sai da Allah ya tambaye ku, a aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri? Kun yi iqrari, kun yadda in ya zo za ku yi imani da shi ku taimake shi? Allah ya ce qalu aqrarna. Sai suka ce mun yi iqrari, mun shaida, mun ɗauki alƙawari. Da haka Allah ya ce qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidi. Allah ya ce ku yi shaida, ni ma ina shaida tare da ku. To ga alƙawarin ya zo, yaya za ku zama kuma ku ne awwala kafirin bihi, ko za ku fara kafirce mishi? Da haka Allah ce kada ku zama farkon waɗanda za su kafirce ma wannan annabin, ko kuma kada ku zama farkon waɗanda za su kafirce ma wannan littafin da na saukar daga gare ni. Sai ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Har ila yau kada ku siyar da ayoyina da ɗan wani ɗan kuɗi ɗan kaɗan. Domin Yahudawa sun kasance ana ba su cin hanci da rashawa, suna canza hukunce-hukuncen Allah. Ana ba su cin hanci su canza hukuncin Allah. Masu mulki suna ba su kuɗi su faɗi abin da ba shi ne hukuncin Allah ba. Sannan mutane suna ba su kuɗi don a sassauta musu hukuncin Allah. Sai ya zama wannan harkar tasu ta ilimin attaura ta zama kamar wata kasuwa ce ta ciniki, kamar wani kamfani ne na samun arziki. Da haka sai Allah ya musu gargaɗi da cewa wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kada ku siyar da ayoyina da ɗan wani kuɗi ɗan kaɗan. Abinda ake nufi da thamanan qalilan, malamai suka ce ana nufin duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta thamanan qalilan ne. Ɗan kuɗi ne ɗan kaɗan. Domin idan an kwatanta ta da rabon lahira, to ba komai bace ita. Daga duk wanda ya ba da lahirar shi ya karɓi duniya, ko da duniyar gaba ɗaya aka bashi, to wannan ya siyar da ayoyin Allah bi thamanin qalil, da ɗan kuɗi ɗan kaɗan, komi yawan dukiyar da aka bashi. Ballantana kuma ɗin dama ɗan kaɗan ɗin ne daga cikin duniyar ake bashi, ba wai duka duniyar ake bashi ba. Da haka Allah ya musu gargaɗi da cewa kada ku siyar da ayoyina da ɗan wani kuɗi ɗan kaɗan. Ɗan abin da za a ba ku komi yawan shi ɗan kaɗan ne. Kada wannan ya sa ku canza hukuncin Allah. Kada wannan ya sa ku ɓoye gaskiya, ku ƙi bayyana ma mutane gaskiya. Kada ɗan abin da kuke samu na sadaka da taimako ya sa ku ƙi yin imani da manzon Allah, saboda yanzu za ku koma mabiya. A da ku ne shugabanni jagorori, yanzu kuma za ku koma ƙarƙashin wasu, sai ku ƙi yin imani da shi. To wannan ɗan abin da kuke samu don jagorancin da shugabancin da kuke yi, kada ya sa ku siyar da ayoyin Allah da ɗan kuɗi ɗan kaɗan. Ku ƙi bayyana gaskiya, ku ƙi imani da gaskiyar, ku ƙi shiga addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan kun san cewa shine gaskiya. Haka Allah ya sake maimaita musu da cewa wa iyaya fattaqun. Haka ni kadai za ku ji tsoro na, kada ku ji tsoron kowa sai ni. Ni kadai ne zan ce ayi ayi, a bari a bari. Kada ku bi umarnin kowa, kada wani ya yi muku fin ƙarfi ya sa ku ga abin da yake shine addinin Allah, amma kuma ku ƙi bi, ku faɗa ma mutane saɓanin addinin Allah. Kada saboda jin tsoron wani ya sa ku canza hukuncin Allah, ga gaskiya ku ce ba ita bace gaskiya, saboda dan neman wani abu na duniya ku ƙi bin abin da yake shine Allah ya umarce ku da ku bi a cikin littafin ku. Da haka ya zama Allah kaɗai kuke jin tsoro, shine wa iyaya fattaqun.
Anan Allah madaukakin sarki ya kira su da yin imani da Alƙur'ani, sannan kuma ya faɗa musu mazmunin abin da Alƙur'anin ya ƙunsa, shine ya zo ne ya gaskata abin da yake cikin attauran da suke riƙe da ita, shine musaddiqan lima ma'akum. Sannan Allah ya jawo hankalinsu, ya yi musu gargaɗi da cewa kada su zama cikin tawaga farko ta kafirai. Ga manzon Allah a tare da ku, amma a ce kuna cikin tawagar kafirai na farko da suka kafirce ma manzon Allah, to kada ku samu kanku a wannan halin. Sannan ya sake musu gargaɗi da cewa kada su ɗauki abin duniya ya sa su kauce ma abin da Allah ya saukar na wahayi na gaskiya a cikin littattafansu. Sannan Allah ya rufe musu da cewa kada su ji tsoron kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Daga wannan duka magana ce akan Bani Isra'il. Har yanzu ayoyin da za su zo a gaba za su ci gaba da magana ne akan Bani Isra'il, sannan a wuri ɗaya kuma suna ma ishara ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka yi ma Bani Isra'ila gargaɗi, shi ma gargaɗi ne ga wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskuren da aka ce kada su yi, to kuma ana yi ma al'ummar manzon Allah gargaɗi ne kada su faɗa cikin wannan kuskuren. Shi yasa a ƙarƙashin wannan gabar, wala tashtaru bi ayatin lahi thamanan qalila, malaman da suke tafsiri na ahkamul Qur'an suke kawo mas'ala mai tsawo dangane da abin da ya shafi karantarwa da kuma karɓan kuɗi na karantarwa, koyarwa da kuma karɓan kuɗi a wurin koyarwa. Shin yana ƙarƙashin wala tashtaru bi ayatin lahi thamanan qalilan ko baya ciki? Insha Allah ta'ala darasi mai zuwa za mu ji kaɗan daga cikin maganganun da malamai suka yi dangane da wannan mas'alar, da kuma waɗanda suka tafi akan halarcin shi da dalilan shi, da kuma waɗanda suka tafi akan rashin halacci da kuma dalilan da suka kafa a kai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.